Assalamu alaikum, barkanmu da haka, da fatan kowa ya wuni lafiya. Ya sanyi 'yan uwanmu. To na ga game da wasu masu magana kan auren Turawa, suna ta kira na da a nema musu baturiya, suna ta turo saƙo a nema musu baturiya su aura. To sai zamana ita auren Turawa yana da kyau tun da addinance ma Allah bai haramta ba. To ba wani abu ne da ya zama na abun muni ba. Sai dai ya zamana aka ce da baƙi ƙirin gwara baƙi-baƙi, duk lalacewar naka naka ne. To su dai Turawa gaskiya gaskiya suna da, in suna son ka gaskiya su soyayyan nan tsakani ga Allah suke. Wasu fa, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Wasu in suna son ka suna son ka ne tsakani ga Allah, wasu kuma a kurin wani abu naka suka gani suke so, in suka samu biyan buƙatunsu su jifa da kai. To sai zamana kuma dukkan wannan abubuwa abin da yake faruwa ga baƙin mutum a ƙasar waje game da matanmu, na ga mazajenmu na gida suna ta cewa su ma turawan nan suke so su aura, kamar yadda wannan bawan Allah ta baturiya ta biyo shi shi ma har gida. To sai dai ya zamana ita wannan me ake cewa Turawa aurensu yana da wani muhimmanci guda biyu. Na farko, in Allah ya sa ta musulunta ta dalilinka, to kaga an samu riba. Na biyu kuma, in ka aure ta gaskiya ka zama ɗan ƙasarsu, ka zama ɗan ƙasarsu, sannan kuma dukkan abin da za a yi wa ɗan ƙasa kai ma za a yi ma, domin kuwa ka zama wannan nasu. To amfaninsa kenan. Sai dai kuma rashin amfaninsa guda biyu ne. Na ɗaya, rashin amfaninsa shine auren baturiya, rashin amfaninsa shi ma guda biyu ne. Na ɗaya, akwai wata ɗabi'arsu ta Turawa wanda duk yadda kake da ita, wani abu ya haɗo ku da ita, ku duba duk sanyin nan da ake da wata ƙanƙara da menene. To ko a ina yake irin gidan nan nasu da kake zaune tare da ita, to fa in abin ya haɗo ku da ita, to fa a daren nan ko a cikin ƙanƙaran nan za ta iya cewa daga kai sai kayan jikin nan naka ka tattara ka fitan mata daga cikin gida a cikin wannan sanyi. To kaga ina ya ga amfani haka. To na biyu kuma rashin amfaninsa shine kamar in ka haifi 'ya'ya a tattare da tsakaninka da Turawa, rashin in ka haifi 'ya'ya tsakaninku, to shine na yaran nan duk lokacin da aka ce ko kun samu matsala da baturiyan nan ma, to fa kai da 'ya'yan nan sai dai kurin kai da su sai ziyara ka kawo musu. Amma wasu kuwa kai dai kuwa ko ziyaran ma ba za su kama ba, sai dai kai ka kawo musu ziyara. Wasu kuwa ko inda iyayenka suke ma ba za su sani ba har su gama rayuwarsu. To sai dai yanzu dai a nan Jamus don kwanaki ma yara sun yi irin gangamin nan na kowa in ya taso sai ya ce a nuna masa ubansa, kowa ina yake, ko da ya mutu ko ma me ya faru da shi, sai a nuna musu ya ga tarihi, ga irin abubuwansa ko adres ɗinsa ko menene na Afirka, yadda in suka zo za su ga family nasu na gida, don wasu suna yin haka. To wannan shine rashin amfanin. Kuma in ka tafi ka bar yaro, ka ga in Allah ya sa bata musulunta ba, kaga ka yi asara, ɗanka baka san me zai zama ba. Su dai musamman nan ba su da addini ma yawancinsu, wasu kuma suna da addini. Kaga ɗa zai taso shi ba musulmi ba, wani zubin kuma ya taso kafiri ma, don suna ma da sunansu zai yi amfani. To wannan shine babban matsala, shine babban matsala game da auren Turawa. Sai dai su ma kuma matanmu na gida, matsala Akwai wani muhimmancin auren matanmu na gida. Matanmu na gida aka ce Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa duk lalacewar musulmi kakkace kafiri ya fi shi. Matanmu na gida dole jinsinka ne, kai kanka ka sani ba yadda za ka haɗa matanmu da farar fata, farar fata. Amma dama ita, me ake cewa, mai kyautatawa ce ita take sa ake yabon ba ko ma menene da kuma ko ma wace ce. To sai dai matanmu na gida su kuma akwai wani mummunar ɗabi'a da suke yi. Dan duk wannan matsalolin da nake lissafa muku, to in matanmu na gida ne, wasu fa ba duka ba. Akwai wanda na gani dan aƙalla yana da kimanin kusan shekaru 10, ko sun kai ma ko ba su kai ba a ƙasar waje gaskiya. Shi yasa na san halayyarsu ciki da waje, sannan kuma da abin da yake faruwa da matanmu in an auro su an kawo su ƙasar waje. Wasu fa, wasu kuma mutanen kirki ne za ka samu tarbiyyar tana nan. To macen gida na farko ka auro ta ka kawo ta zuwa Turai ba kamar irin zuwa ƙasashen ko Laraba ba ne ba ko menene. Akwai kashe kuɗi ba na wasa ba. Ka kashe kuɗin nan Allah ya taimaka ta zo, to sai suke yin kanta waye. Wasu suna ma duk ladabin da su yi na wannan ne kan samu biyan buƙatunsu. Su ma in suka samu biyan buƙatunsu, menene biyan buƙatun nan nasu? Su samu takardar 'yan ƙasa a tattare da kai in kana da ita. To wasu in suka samu, to billahi azimu rashin mutuncin da za su yi maka. Batu kai rashin mutuncin da matan suke yi wasu namu na gida, wallahi ko turawan ba sa yi. Mu baƙaƙen mutane yawancin mu ba mu iya samun waje ba gaskiya. Gaskiya. Don muka samu waje abin da muke aikata wasu ko wanda aka haifa asalin 'yan wajen ba sa aikata wannan abu. To shi yasa wannan abun shine babban matsala a game da mata kuma da za ka rabu da ita ta je ta yi wani abu to mai kyau. To wannan in sha Allahu kuma menene na alkhairi ne, Allah zai ya fita ma lada ko yaya ne. To amma wasu matan sai suke komawa su ba su yi auren ba sai su dinga zinace zinace. Ko babu babban cin mutunci ma ko cin fuska, ka kashe kuɗin nan sai ko ta dinga bin wasu daga cikin abokananka kuma tana ɓata ka a wajensu. To wannan shine babban takaici, shine babban takaici. To sannan kuma wasunsu ga su nan akwai masu tarbiyya ƙwarai da gaske a cikin matan suna nan wallahi yadda iyayen suka ɗora su a kan tarbiyya haka suke, babu canji. To shi yasa ka ga wannan babban matsala ce take faruwa ga matanmu. Domin bana manta akwai duk wani baƙi in za ka gan shi a nan ko menene wasu dai. Akwai masallacin da bana manta irin masa irin 'yan Togo Togo ne haka ko za ka ji wai suke huɗuba ma kakka sake ka kashe kuɗinka a banza ka auro mace daga gida ka kawo ta nan. Akwai wanda ma shi da macen ta yi masa irin wannan abu wallahi da ita da ɗan haka ya ƙone ta, haka ya ƙone ta saboda baƙin ciki. Ina tunanin macen ko ƴar kamar ce ko ita ma ko ƴar Togon ce da ita da mijin nata saboda baƙin ciki da ɓacin rai irin nan. Kuma ba wai matanmu wai irin namu na Najeriya ba, a'a matan Afirka gabaki ɗayansu haka suke. Baƙaƙen fata dai ba mu iya samun waje ba. In muka samu waje sai ya zamana mu mun fi 'yan wajen ma iya shege. To shi yasa sai kuma amfanin auren matanmu na gida na biyu shine ɗan nan duk yadda za ku yi da ita kuma menene ko ma kun rabu, in kana da ɗa, ɗanka dai ka san musulmi ne ita ma musulma ce, kuma kana kwance har gida za a kawo ma ɗanka in ma kun rabu ko nan da shekara nawa ne. Amma ka ga na baturiya ai in kun rabu 'ya'ya sun zama nasu shikenan. To shi yasa wannan shine abin da yake faruwa ba wai auren baturiya ba. Auren baturiya yana da kyau ƙwarai da gaske in ka yi sa'a, ka yi sa'a yana da kyau in ka yi sa'a. In ba ka yi sa'a ba to shine ake shiga irin wannan matsaloli. Shi yasa dai kome mutum zai yi ya roƙi Allah ya zaɓa masa mafi alkhairi. Ni dai a kankin kaina sai dai in Allah ya ƙaddara zan auri farar mace walau baturiya walau balarabiya, amma ni dai bani ra'ayi. Ni dai Bani ra'ayin Baturiya a ra'ayina gaskiya, sai dai in Allah ya tsara lallai zan aura, to ba yadda na iya, domin tsari na tsarin banza ne, tsarin Allah shine tsari. Wannan shine abin da yake ya bambanta tsakanin auren Baturiya ko kuma mutanenmu na gida. Kowannensu suna da babban wannan, sai dai gaskiya na mutanenmu na Afirka ya fi muni gaskiya akan na Turawa. Gaskiya ka auro mace, ka kashe kuɗi, ka yi menene, ta zo tana bin wani. Wani zubin ma ba ma ku rabun ba za ta zo tana bin wani. To kun ga wannan ai ba ƙaramin wulaƙanci ba ne ba. To sai zamana, amma ka san wannan abubuwan kuma duk jarrabawa ce ta Allah. Allah in ya jarrabe ka da abu ba yadda za ka tsallake, dole sai abin ya faru. Shi yasa addu'a dai ita ce mafita. Amma so samu dai kowa ya auri nasa gaskiya. Bayarabe ya auri Bayarabiya, Inyamuri ya auri Inyamuri, Bahaushe ya auri Bahaushiya, shine fi daidai, Bature ya auri Bature. Amma tunda Allah bai haramta ba, bai haramta mana auren junanmu ba, wannan babu matsala, sai dai an kiyaye da zamantakewa. Don haka auren Baturiya yana da kyau, haka auren baƙar fata ma yana da kyau. To ku baƙar fata na gida da kuke ta ganin wannan abu bai muku daɗi ba, an ya ɓata muku rai game da Baturiyar nan ta zo, ku yi haƙuri, komai na lokaci ne. Mu in Allah ya yi za mu zo mu auri baƙar jinsinmu a gida, to Allah ya sa ka shi ya fi alkhairi. Sannan kuma wannan bayanin na in ya ɓata muku rai, in kun ji ku yi mun afuwa, ina neman afuwar ku. In kuma ya muku daidai, to Allah ya kai mizani ladan. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka shiryar da mu, ka gyara zukatanmu tsakaninmu da kai. Allah ka shirya al'ummar ƙasarmu da shugabanninmu da mu kanmu gabaki ɗaya. Allah.